Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Zubaida Umar a matsayin shugabar hukumar bayar da agaji ta gaggawa ta tarayya NEMA. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Mr. Ajuri Ngelale ya fitar a yammacin jiya Juma'a. Zubaida ita ce mace ta farko a tarihi da za ta jagoranci hukumar NEMA, lamarin da ya ƙara jaddada ƙudirin shugaban ƙasar na baiwa mata dama ta damawa da su a cikin al'amuran gwamnati. Sabuwar darektar ɗin ta NEMA tana da ƙwarewar aiki na fiye da shekara 20 a fannoni daban-daban, ciki har da kula da gudanar da harkokin kuɗi da ma'aikata. Haka zalika, memba ce a cibiyar ma'aikatar banki ta Chachet da cibiyar kula da bada lamuni. Mrs. Zubaida ta riƙe makamin babban daraktan kula da harkokin kuɗi a bankin bayar da lamunin gina gidaje ta ƙasa. Sanarwar ta ce an buƙaci sabuwar shugabar ta NEMA za ta kawo tsari da ake buƙata kan harkokin kuɗi da kuma gyara hukumar a cikin ayyuka da za ta aiwatar na harkokin bayar da agajin gaggawa.